Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أملك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم. A lokacin da aka faɗi abubuwan marmari da abinci da abin sha da abin kallo na cikin aljanna, wala mi tsairin mimma yashtahuna hurun inun ka amsali lulu'il makanun jaza bima kanu ya'maluna. To waɗannan su ma ƴan wuta ma ashabu shimali din na hannun hagu su ma za a ba su abinci amma irin nasu, la'akiluna min shajarin min zaqum, za su ci abinci amma min shajarin min zaqumin famali'una min halbuduna, za su cika cikinsu da wannan irin mugun abinci, wato wanda aka faɗa cikin dukkan cikin surorin Makka, la'akiluna min shajarin min zaqum famali'una min halbudun fasharibuna alaihi min alhamim. Wato bayan sun ci wannan abinci na zaqum sun cika cikinsu da shi abin nan mai shakara na wuta, su ma fa za su sha ruwa alaihi akan abincin. Fasharibun alaihi min alhamim, za su sha ruwan kuna tafashashen ruwa alaihi akan wannan abincin wuta da suka ce uzu billahi. Fasharibuna shurbal him, kamar an ce to ya Allah Ubangiji, ta yaya za su iya shan wannan mugun ruwa mai tsananin tafasa? Allah ce za su sha kamar yadda raƙuma in sun ji kishirwa in sun samu ruwa suke sha hu hu hu, kuma dole haka za su sha dole, wato ba sa so ba sa so amma dole za su sha wannan. Ya tajarra'u wa la yakadu yusigu wa yati al-maut min kulli makan, wato suna kwankwadarsa, suna ana sa su tilas, kamar ba za su iya haɗewa ba, ma tilas sai a sa su haɗe. Da akwai mutuwa da sun nemi mutuwa ta zo ta ɗauke su. Fasharibuna hashurbal him.
هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون. Wannan da kaji abinci mummuna ɗin nan da tafashashen ruwa mummuna ɗin nan su cika cikin su su sha ruwan wannan shine fa nuzuluhum, wato abin da za a fara ba su kenan na saukan baki, abin da za a fara ba su kenan na saukan baki. Da bayan an yi baki akan gabatar musu da wani abu na kamun abinci ya zo, to wannan shine kayan baki wanda za a gabatar musu yawmuddin, ranar sakamako, ranar tashin kiyama. Nanu khalaqnakum falawla tusaddiqun. To Allah ce ba ni ne na halicce ku ba, za ku tsaya kuna izgili suna kuna cewa ai zamin na wa kunna turaban wa izamanina lawaqusun aw aba'un lawali. Anya yanzu in mun mutu mun zama kashi mun zama kasa za a sake tashin mu har ma da mu da iyayenmu da kakanninmu? Wai wa ya halicce ku ne da farko? Nahnu khalaqnakum, Allah ce ni ne na halicce ku. Falaula tusaddiquna, me zai hana tunda kun san ni ne na halicce ku, me zai hana ku gaskata ni ne zan tashe ku?
أفرأيتم ما تمنون أنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
أفرأيتم ما تمنون Antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun? Wato ni'matul ijadi kenan, ai mu muka halicce ku tun da farko. Bari in tambaye ku, ku bani labari. Afara'aytum ma tumnun, shi maniyin da kuke zubawa a cikin matanku, maniyinku da kuke zubawa a cikin matanku, a antum takhluqunahu am nahnul khaliquna? Ni ne nake karɓan maniyin in yi halitta da shi, koko ku da kuka zo maniyin ku ne za ku bi ku halicci yaron? Ni da ku in kun zuba maniyi, nake ɗaukan maniyin in haɗa da ta mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'ur rajuli ghalizun abyad wa ma'ul mar'ati raqiqun asfar, idza ala ma'ur rajuli ma'al mar'ati azkara bi iznillah, wa idza ala ma'ul mar'ati mar'ar rajuli annasa bi iznillah, fama sabaqa fashibu lahu. Akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ruwan namiji mai kauri ne fari, ruwan mace tsararo ne fatsi. Idan sun haɗu, in sun haɗu, to duk ruwan da ya hau ɗan uwansa, idan ruwan namiji ne ya hau ruwan mace, to in Allah ya yarda namiji za a haifa. Idan ko maniyin mace ne ya hau maniyin namiji, in Allah ya yarda mace za a haifa. Wanda ya fara, maniyin da ya fara zuwa kuma fashihu lahu. Idan sun haɗu, maniyin namiji ne ya fara zuwa, to shi zai samu kama. Idan ko na mace ne ya fara zuwa, ita za ta samu kama, ɗan zai kama da ita ko ‘yar za ta yi kama da ita, ɗan zai yi kama da shi in nasa ne farko, ‘yar za ta yi kama da shi. Wai ku kuke bin maniyin ku mai da shi mutum ko ni ne? Allah, kai ne kake yin wannan. Shi ne yake ɗaukan maniyi ya haɗa da namiji da na mace ɗin, in sun haɗu su zauna kwana 40, a tare haila, a hana ta zubowa waje. Sai a nuna mata hanya ta riƙa zubowa a cikin wannan ruwan da aka ajiye na yanzu, ruwan maniyin nan. A nuna haila nan za ta riƙa zubowa ba waje ba. To kamun kwana 40, sai wasu kwana 40 sai ainihin maniyin sai ya juye, saboda wannan jini da yake baya zuba waje yana komawa cikin inda maniyin yake. To kamun kwana 40 jinin ya daskare, ya zama gudan jini. Kamun wasu kwana 40 kuma sai ya zama gudan nama. Kan wasu kwana 40 kuma sai a yi masa raftan ɗan adam, a zuba ƙasusuwa na baya da na wuya da na ƙafafuwa da na hannaye da kai. Kwana 40 kuma sai a lafta nama a yi rafta. To daga nan sai a mai da shi mutum, a shirya shi, a shiryo masa huta. Kwana 40 sau 7 shine normal na aihuwa, wato shine al'ada na aihuwa, kwana 40 sau 7. Yakan fi haka, yakan kasa haka. Mai yiwuwa ne a haifi mutum bayan ya zauna cikin uwarsa da wata 6. Wannan kuma an haɗa ayan Lahaqafi ne da ayar suratu Luqmana, sai hukuncin ya fito. Ayar Lahaqafi tana cewa wa hamluhu wa fisaluhu 30 shaharan, da ɗaukan ciki daga ɗaukan ciki har zuwa yaye wata 30. Ayar suratul Luqmana kuma tana ce ya zauna a cikin uwarsa, bayan ya fito ɗin ma bata rabu da shi ta yaye shi ba sai da aka yi shekara 2. Wa fisalu fi amaini. To in an ɗebi shekara 2 a cikin wata 30, abin da zai ragu shine aƙallin zaman ciki, shine wata 6. To amma yaro yakan zauna cikin uwarsa har shekara 2, har shekara 3, kamar na Imam Malik, har shekara 4 ma, har ma shekara 5, saboda al'ada ta saba gani, ko da yake likitoci su ba su san haka ba. Wai ku ke yin yaron ne ko ni ne nake yi? A nan ana raddi wa masu cewa wai abin da yasa Ubangiji ya ce huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku duk inda kuke. Ma yakunu min salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala fil ardi aina ma kanu, duk inda kuke ina tare da ku. Wai suna karewa wai kada Allah, in an ce Allah yana ko ina, har cikin shadda kenan, har cikin jini kenan. Wai wa yake kera jinjiri a cikin jinin uwarsa?
Wa yake aikowa don saboda kada ƙazanta ta shafe shi? To ya gina jinjiri a cikin uwarsa, yana mani, ya mai da shi gudan jini, ya mai da shi nama, ya mai da shi mutum, shi din ne yake yin wannan. Amma ka ce wai kar a ce yana ko ina, in an ce ko ina zai shiga wurin najasa, kan wurin jini, kan wurin shadda. Allah din ina ruwan Allah? Am nahnu khaliqun, ya Allah kai ne mai halitta, mu da iyakan namu wanda ka sani ne kawai.
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Nahnu qaddarna bainakumul mauta wama nahnu bimasbuqin. Nahnu ni ne, in Allah ya ce nahnu yana nufin shi ne. Abin da yasa yake kiransa mu, yake kiran kansa mu saboda girmansa da ɗaukakarsa da isarsa, yake cewa mu, ku ne in maniyin da kuke zubawa ku ne kuke halittar ko mu ne, ya Allah kai ne. Nahnu qaddarna bainakum al-mauta, mu ne muka kaddara mutuwa a tsakaninku. Kaddara mutuwa a tsakaninku, wani yana jinjiri ta zo ta ɗauka, wani na ɗan ƙarami ya so rarrafe ta ɗauka, wani yana ɗan yaro, wani yana ɗan saurayi, wani yana dattijo, wani yana tsoho, wani har gaba da shekara 100 tukuna a ɗauke shi, har 200 ma ana yi, har 300 ana yi. Yadda Allah ya kaddara mutuwa da tsawon kwanan mutum, da in kwanan ya ƙare shi kenan, ko ba ruwan mutuwar da Allah zai kawo din, ba ruwanta da mai kankanin shekaru ko mai yawan shekaru ko mai lafiya ko mai ƙarfi ko mai rauni ko mai kuɗi ko mai sarauta ko mai ilimi ko babban mutum ko wani iri ne, in dai kwana ya ƙare sai a turo da ta zo ta kashe mutum. Wa ma nahnu masbuqina ala an nubaddila amsalakum nunshikum fi ma la ta'lamuna.
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Ala an nubaddila amsalakum wa nunshiyakum fi ma la ta'lamuna wa ma nahnu bimasbuqina, kuma ba za ku tsere mana ba in muka ce za mu canja ku. In ya sha yuzhibkum ayyuhan nasu wa yati bi akharin wa kana Allahu ala zalika qadira. In na ga dama in kauda ku in kawo waɗansu, ko a kauda ku da ɗaiɗaya da ɗaiɗaya, ko kauda ku gaba ɗaya, kamar yadda aka kauda mutanen Annabi Nuhu gaba ɗaya aka dawo da aka kawo mutanen Annabi Hudu. To kun na ga dama ko ina ɗaukan ɗaiɗaya ina kawo waɗansu sababbi, ina ɗaukan wasu na kawo waɗansu, ba za ku tsere mini ba duk abin da zan yi muku. Ala an nubaddila, akan in canja amsalakum wasu kamar ku, wa nunshi'akum in dawo da ku fi ma la ta'lamuna, a cikin abin da ba ku sani ba. Idan mutum ya je barzaku, ya je wurin da bai sani ba, an ba shi jikin da bai sani ba. Kamar yadda ake faɗa kullum dai, duk inda ka ga mutum, mutum ne da buhunsa. Shi wannan mutumin da ka sani ba shi ne mutumin ba, shi buhun mutumin ne, mutumin yana ciki. In ka san mutum to baka san shi ba, buhunsa ka sani. Shi mutumin yana cikin wannan buhun, wato wannan jikin da kai gani ba shi ne mutumin ba, buhunsa ne. Domin ka same shi yana bacci, za ka dakata sai ya farka. In ya mutu ba abin da zai canja bacci da mutuwa, ba abin da ya raba su illa numfashin nan da yake shiga yana fita. To ai in aka tarar ya mutu ya zama gawa, sai a ce ai ya tafi, ya tafi ya bar mu. Amma wanda ka sanin dai gashi bai tafi ba, wanda ka sanin dai gashi nan bai tafi ba. Amma ka ce wani ya tafi, ya tafi ya riga mu, amma gashi ba kwance, ashe dama ba shi ka sani ba, buhunsa kake gani, buhun ne ka sani. To idan mutuwa ta zo, kamar dai abu ne a cikin fatan buhu, ko gero ko dawa ko shinkafa ko masara, sai buhun ya tsufa, aka yi ta maho, aka yi ta maho, sai aka ce bari da a ɗauko sabon buhu a juya shinkafar na a cikin sabon buhu a sake ɗinkewa wannan tsumman buhu ko a jefar. To idan mutum ya mutu haka aka yi fa, an sake masa sabon buhu ne, an ce wannan tsohon buhun an jefar da shi a kabari, yana can wurin Allah inda kai ba za ka gani ba. Kamar yadda ka san in ka yi shuka, wannan ƙwayar da ka shuka ta lalace, ɗan ganyen da yake fito wannan shi dai ba wancan ƙwayar ba ne, ƙwayar kuma tana nan amma ba za ka ganta ba, tana barzaku ne a wurin Allah, sai lokacin tashi yayi kaga an kawo zangarniya an zuba mata tsaba, kaga idon abin da ka shuka da kanka in tashi ya zo kenan. Wa nunshi'akum fi ma la ta'lamu.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. ولقد علمتم, أي na riga na faɗa muku, kuma ku riga kun sani nash'atal ula, farkon fari yadda kuka faru. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرير مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Kun riga kun san haka na yi ku. Kun riga kun san haka na yi ku. Mutum na farko da ƙasa da ruwa na kwaɓa na yi shi. Mutum ta biyu da ƙashi na halicce ta, da ƙashi da nama na halicce ta, ba da maniyi ba, ba da ruwa da ƙasa ba. Sauran ku kuma ina halittar ku ne tsakanin maniyin namiji da maniyin ta mata. Ainihin ƙwayoyin da suke cikin maniyin na namiji ƙwayoyi ne. Likitoci suna cewa fesawa ɗaya na maniyin, akan fesa ƙwayoyin sun fi miliyan 60 ko sun kai miliyan 60. Sai Allah in ya ga dama zai halitta, ya ɗauki ƙwayar da ya ga dama ya zuba a cikin shi maniyin ta matar. Kuma akwai wani abu kamar kwasfan kwai, to sai wannan ƙwaya sai ta shiga cikin kwasfar kwai ɗin. To a nan ne za a yi mutumin ɗin a cikin kwan nata, ƙwayar sai ta shiga cikin kwan nata. To kun riga kun ji dai yadda na halicci babanku gaba ɗaya da ruwa da ƙasa, mamanku kuma da ƙashin haƙarƙari, wato da ƙashi da nama na yi ta, sauran mutane kuma da maniyin namiji da maniyin ta mata, in ba Annabi Isa ba. Annabi Isa kam da ta mata kawai aka yi shi, babu namiji, alayhi salam. Wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun wa laqad alimtum nash'ata, hakika kun san dai farkon faruwa yadda na gaya muku. Falawla tadhakkarun, me yasa ba za ku yi tunani ku wa'azantu ba? Wanda yake da ikon yin abu, yake da ikon matar da shi, yana da ikon ta da shi, ku wa'azantu mana. Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum yaf'alu min zalikum min shay. Allah da yayi halitta shi ke rayawa, shi ke kashewa, shi ke tayarwa lokacin tashi yayi.
أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون. To kun ji dai ba ku da ikon yin ɗan adam, iyakan abin da kuke da ikon yi zuba maniyi, sauran nawa ne in ji Allah, ba ku da ikon yin wani abu. To wai mu dawo wajen shuka, abin da kuke shuka, ƙwayar da kuke shuka wannan, ku kuke kumbura ta, ku fasa ta, reshe ɗaya yayi ƙasa, reshe ɗaya yayi sama, sannan a bi ta, a ba ta girman da take so, wajen rana, wajen ruwa, wajen taki, wajen dukkan abin da take nema, har ta girma, har ta yi kara, har ta yi ‘ya'ya. Ku ne kuke yin wannan? A'a, ba ku da ikon yin wannan. Iyakan abin da kuke da iko, ku tona rami, ku yi shuka, sannan ku bi da noma, ku zuba taki. Ko ruwa ba ku da shi, in dai ba gadina ba ne, Allah ne yake kawo ruwan ya zuba wa gonar, ko kuma kuna kore tsuntsu. Ba ku da ikon yin komai sai Allah ɗin. To tunda ba ku da ikon yin komai, kai da kanka ka yi shuka nan, an maka magana guda biyu cikin magana ɗaya. Magana ta farko, abincin da kake ci ma ba kai ne kake yin sa ba, yi maka ake yi. Kai dai naka shuka kurum. Kamar yadda naka shuka ne wajen matar, ba kai kake yin ɗan ba, mai yin ɗan shine yake yin ɗan. Wajen gona na abincin ka ma bai kai ne kake yin abincin ba, iyakan naka dai shuka ne kawai, kamar yadda wancan shuka yake na maniyi. Nan an maka wa'azi da wannan. To kuma tun da ka ga dai ka shuka, wato ka zuba gawar dawa ko gawar masara ko gawar gero ko gawar shinkafa ko gawar wake a cikin kabari, Allah ya tada abun ya koma ya zama irin dawar da ka shuka ko masarar da ka shuka ko geron da ka shuka ko waken da ka shuka, da kanka ka san kenan Allah yana tada matattu a gaban ka ma an yi ka gani har ka ci wanda aka raya din.
Shine ma abincinka. Duk lokacin da ka ci abinci, to abin da ya mutu bara aka shuka a kabari shine ya fito bana ya zama abincinka. To yaushe za ka yi musun za a tada matattu? Kai ma ka gani a gabanka ai tada matattu. A antum tazra'unahu, wa abin da kuke shukawan ku ne kuke mai da shi kayan amfanin gona, am nahnu zari'una, ko ni ne nake gyara shi in mai da shi kayan amfanin gona ya zama mata'an lakum wa li an'amikum, abincinku da abincin dabbobinku, ku kuke yi, ni nake, in ji Allah.
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. Ina masu shiga ɗariƙar Tijaniya? Ɗariƙar Tijaniya Allah yana so a yi, amma bai ce dole ba, ya ce inna Allah yuhibbu tawwabin, Allah yana son masu yin ɗariƙar Tijaniya masu yawan tuba, amma bai doranta ba, ce wazkur isma rabbika bukratan wa asila, ya ce faman sha'a ittakhadha ila rabbi sabila, wanda ya ga dama ya ɗauki wannan hanya har zuwa Allah ubangijinsa. To idan mutum ya shiga sai ta zama dole akan saboda cika alƙawari, wal yufu nuzuran wa afu bil ahdi za wa afu bi adla za ahadtum. In mutum ya shiga ba zai bari ba saboda ya ɗauki alƙawari, ba zai hada da wata ɗariƙa ba, ba zai je ziyarar wasu waliyai dukkan Allah muna son su, muna girmama su saboda Allah yana son su yana girmama su, amma ba za mu ziyarce su ba saboda ziyara bara ce, ko gidan babban mutum ka sauka ba zai yadda kai bara ba, balle gidan Shehu Tijjani. Kulawa da sallah da yin ta cikin jama'a in jama'a sun samu, girmama iyaye da yi musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a, ba a shan taba, kuma sai ka ƙara tsoron Allah zuciyarka don ka samu daman bin umarnin Allah da nisanta abin da ya hana. Za ku iya? To na baka ɗari ga Shehu Tijjani, ka ce ka karɓa, ka ce alhamdulillah. Na baka ɗari ga Shehu Tijjani, ka ce ka karɓa, ka ce alhamdulillah. Ku je a koya muku lazimi da wazifa. Wa zikru rabbika bukratan wa asila. Ya ayyuhal ladina zikru la zikran kaseeran wa sabbihu bukratan wa asila. Am nahnu zari'un law nasha'u lajalnahu hutaman fazaltum tafakkahun. Law nasha'u, da na ga dama, gonakin naku gaba ɗaya da jalnahu hutaman, da sai mai da su ciyayi busassu, sai shukan ya girma ya tsiro ya kai kusan rabi, in kawo rana duk ya bushe ya zama ciyawa. Me kuka iya? Babu. Na jalna hudan fazaltum, sai ku zama tafakkahuna, kuna mamaki, kuna haka, kuna haka. Yanzu kuɗin da na biya aka yi wannan ƙodago duk ya tafi a banza, yanzu bana kenan haka na shekara ba abinci. Sai ku yi ta mamaki, kuna dukan hannayenku da junansu.
إنا لمغرمون بل نحن محرومون.
Inna la mughramun bal nahnu mahrumun. Za ku riga cewa shikenan dai mu kan mun zama kaman wanda aka ci da kaman wanda aka ci taron su. Allah dai ya haramta mana bana kan ba mu da abinci, Allah ya haramta mana abinci. Me kuma kuka iya? Dama shi ke baku da falalarsa, to ya hana.
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ To, mun yi muku maganan cewa maniyin da kuke zubawa a cikin cikunan matan ku kuke halittan yaran, ko mu ne? A kai ne Allah. Maganan abinci iyakan namu shukawa kawai, mu muke raya abun noman har ya zama abinci, ko Allah ne? Allah ne. Yanzu bari ya tambaye mu, afara'aytumul ma'a allazi tashrabun, ina tambayan ku wannan ruwan da kuke sha na yanzu, a antumu anzaltumuhu min almuzni, ku ne kuka saukar da ruwan da gizagizai, am nahnu munziluna, ko ni na saukar? Ya Allah, kai ne ka saukar. To dole dai sai godiya kenan tsakaninmu da Allah, kamar yadda wancan sura take fa bi ayyi ala rabbikuma tukazzibani. Ya kamata mu riƙa godiyan Allah, ba mu da abu sai abin da Allah ya ba mu. Mu ta gode wa Allah, mu ta gode wa Allah, mu yadda kuma da ikon Allah, mu yadda da duk abin da Allah ya faɗa mu yadda, kar mu sa ɗan hankalin mu. A antumu anzaltumuhu min almuzni, shi ruwan ku ne kuka saukar da shi daga gizagizai, am nahnu munziluna, ko mu ne muka saukar? Allah, kai ne ka saukar.
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Law nasha'u, Ja'alnahu law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Law nasha'u, da na ga dama in ji Allah, ja'alnahu ujajan, da sai mai da shi ruwan zartsi kamar ruwan maliya, ka nemi ruwan sha dukkan rasa, kowane ruwa ya zama kamar ruwan maliya mai ɗaci. In na yi haka mai kuka iya? Babu. Da na ga dama da na ɓata ruwan shan ku na mai da shi ruwan maliya, ba zai shawu ba. Da ya za ku yi kenan? Babu. To Allah mun gode maka da ka ba mu ruwan sha baka mai da shi kamar ruwan maliya ba.
أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
أفرأيتم النار التي تورون، أفرأيتم النار التي تورون أنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون. An yi maganan halittar ɗan Adam, a bari ko? An yi maganan halittar ɗan Adam, mu ne muke halittarsa ko ku iyakan dai zuba ruwan mani kawai muka iya? Eh, ba abin da muka iya sai wannan. An yi maganan harkar gona da harkar abinci, iyakan mu zuba ƙwaya kawai mu yi shuka, ko mu muke yin sauran da girmamawa da gyarawa, Allah ne shine mai yi. An yi maganan halittar ruwan sama da muke sha wanda shine rayuwar mu bayan iska. Wai mu ne muke saukar da ruwan daga sama ne ko Allah? Allah ne yake saukarwa. Allah kuma ya tambaye mu har yanzu dai, annar afaratumun nar allati turun, wannan wuta da kuke kisawa, a antum ansha'tum shajarataha am nahnu munshi'un, wato ku ne kuka yi mata itatuwa, domin tsakanin itacen zurman da itacen tumfafiya nan ne Larabawa suke samun wuta, ba su da ashana irinmu, nan suke burgawa su fidda wuta, wato kestu su kesta. To wai itatuwan kowane itace akwai wuta a cikinsa, amma itace mai saukin fitar da wuta da sauri wajen Larabawa shine itacen zurman da itacen tumfafiya, shi suke burgawa su burga maza sai wuta ta fito. Wai ku ne kuka yi itatuwan ko ni ne na yi? A Allah kai ne kai. Da itacen da muke ƙonawa, da fetur da muke ƙonawa, da kananzir da muke ƙonawa, da gas da muke ƙonawa, duk ba mu ko ɗaya ba, Allah ne da ya yi mana, mun dai gode wa Allah. Nan Ubangiji ya kirgo mana anasir. Shi ɗan adam an haɗa abubuwa guda huɗu ne aka halicce shi da su, da ƙasa, da ruwa, da iska, da wuta. To waɗannan su ne suke tafe da jikin ɗan adam. Idan ruwa ya auri ƙasa, kullum sai su fitar da abincin ɗan adam. Idan iska ta auri wuta, sai a gyara wa ɗan adam rayuwarsa, su kan ba sa aihuwa. Idan iska da wuta in sun yi aure, abin da za su haifa ba zai aihu ba. Amma ruwa da ƙasa in sun yi aure, abin da suka haifa ma zai aihu. Misali, in an haɗa iska da wuta sun yi aure, iyakan abin da za su haifa ko motoci ko robobi ko wani abu dai wanda ba zai aihu ba, inda iska ne da wuta suka yi aure, sai dai su karashe da robobi da wasu abubuwa, ba dai wani abun da zai aihu ba. Amma idan ruwa ne ya auri ƙasa, za su haifi ‘ya'yan bishiya, ‘ya'yan abubuwan ci, duka su suke haifa mana waɗannan. A nan ne za ka tadda Iblis ya faɗi, kalaktani min nerin wa kalaktahu min tin. Wa yana da daraja, ya fi annabi Adam daraja. Shi da wuta aka yi shi, annabi Adam kuwa da taɓo aka yi shi. To kaga dai taɓo an haɗa shi da ruwa zai haifi albarkar rayuwar duniya gaba ɗaya. Amma wuta da iska, abin da za su haifa ba zai aihu ba, amma zai zama shine maslahan rayuwar mutane. Wato in ba ɗaya daga cikin guda hudun nan, rayuwar ba za ta yiwu ba. In ba iska, mutum zai halaka. In ba wuta, ba kira kenan. In ba kira, ba noma kenan, ba saƙa. Idan ba ƙasa ba ruwa, to babu rayuwar gaba ɗaya. To saboda haka waɗannan anasir guda huɗu su ne rayuwar ɗan adam da rayuwar abincinsa.
Duk Allah ya kawo su a nan.
نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين، فسبح باسم ربك العظيم.
Nahnu ja'alnaha tazkiratan wa mata'an lil muqwin. Nahnu, Allah yana cewa, nahnu mu ne, ja'alnaha muka sanya wannan wuta, tazkiratan don ta zama abun wa'azi, abun tunatarwa. In an gaya maka akwai wuta a lahira, in baka san ta baka san halinta ba, ka ce me wuta? To sai Allah ya yi ba za ka rayu ba sai da wutar. Ba za a yi ƙira ka samu gatari, ka samu wuƙa, ka samu fatanya, ka samu mota, ka samu ko sai an hura wuta. Kuma kai ɗin kullum dole sai an nemo wuta a yi maka girki, ko a yi maka suya, ko a yi maka duk abin da za a yi dai na rayuwa sai an haɗa shi yawanci da wuta. Kar ta zama tana nesa da kai balle ka mance wuta. In an gaya maka wutar lahira ka mance, ka ce meye wutar lahira? Ba ka rabuwa da ita, kullum kana ganin ta, kana ganin abin da take aikatawa, ka san halinta. To saboda haka da an gaya maka wutar lahira ya kamata ka wa'azantu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wutar da take hannunku, an kasa wutar jahannama 70 ne, aka ɗauki kashi ɗaya aka jiƙa, shi ne yanzu yake hannunku. Sahabbai suka ce wannan ɗan wannan ke da yake hannunmu ma ai ya isa, balle zaman annabi ce akwai 60 fa wuta da an ce wuta ka san meye wuta. Mata'an kuma ta zama kayan amfani lil muqwina a wurin masu yin tafiya a daji ko masu yin yunwa, kiwa daji, fako, kiwa, yunwa, duk dai ta zama abincin, ta zama abin jin daɗin wanda suka ji yunwa. Yanzu na za a gasa musu ko za a dafa musu ko za a soya musu yanzu nan yunwa ta tafi. Ko wanda suka tafi daji in suka murɗa suka murɗa suka fidda wutar, to za su hura su kori zakoki da kuraye da suke kusa da su, su girka abin da za su girka ko su gasa abin da za su gasa.
فسبح باسم ربك العظيم.
Fasabbih bismi rabbikal azim. Ya Rasulullah, kai wa Ubangijinka tasbihi mai waɗannan irin ayyuka tun lokacin da muka soma surar iktarabatis sa'atu wan shaqqal qamar ake ta yin gargaɗi abin da zai samu kafiri da azzalumi da munafiki da abin da manyan bayin Allah da salihan bayin Allah za su samu, duk an ambata mana a nan. Aka yi sura uku sai ban tsoro ake yi, sai kuma nuna alheri ake yi. Zuljar abucin falala, Allah yana kirarin falalarsa har muka iso nan. Yanzu kan ya rasula sai ka yi tasbihi, ka girmama Ubangijinka, fasabbih, kai subhanallah, ka tsarkake bismi rabbikal azim, ka tsarkake Ubangijinka, ka tsarkake sunansa al'azim mai girma. Da aka saukar da wannan aya, manzo Allah ce ij'alu fi ruku'ikum, idan kun yi ruku'u ku sa wannan a cikin subhana rabbiyal azim bihamdihi, subhana rabbiyal azim bihamdihi. Da aka saukar da sabbih rabbikal a'la, ita ij'alu fi sujudikum, domin shi kadai ne yake cancantar sunan ismullahi al'azam. Duk a cikin halitta ba wanda ya isa ɗaukan ismullahi al'azam akan yadda yake sai annabi shi kadai. Saboda haka fasabbi bismi rabbikal azim, bismi rabbikal azim. Wani wuri a ce fasabbi bihamdi rabbika, sunan ya so fitowa, amma in ba za a faɗi sunan ba kuma sai a ce fasabbi bismi rabbikal azim. Wannan sura in ta kare zaka ji an ce sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi. In an gama sura ɗaya a ƙetare sai a ce sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. In an ƙetare wata sura ɗaya kuma sai a kuma ce sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Sannan a kama surar da ke ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Sannan a ce a je wata a ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Sannan a zo ƙarshe a ce sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fa sawwa. Don dai a nuna Mutane komi yana wa Allah bauta, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Ko kai sallah ko kar kai sallah, akwai masu sallah, ko kai zikiri ko kar kai zikiri, akwai masu zikiri. Ko kai tasbih ko kar kai tasbih, akwai masu yin tasbih. In ka yi ne sai ka shiga cikin karabkar mutanen kirki, in baka yi baka sauka cikin shaidanu yan uwanka. Ko ka yi tasbihi, ka yi ibada, ka hau tare da mala'iku, ko kuma ka bar zikiri, ka bar tasbihi, ka sauka cikin dabbobi, ka zarce cikin shaidanu can ƙasa, asfala safilina. Saboda haka abin da ya fi kyau dai mutum ya samu wani tasbihin da zai riƙa yi wa Allah kullum. Saboda haka ne annabi ya ajiye mana bayan kowace sallah mu ce subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi, subhanallahi 33, walhamdulillah, walhamdulillah 33, wallahu akbar, wallahu akbar 33, kamar yadda aka ajiye farilla. Wannan ya zama kamar dole mu ne a sunnance, dole mu, don kar mu zama ba ma yin tasbihin, mu zama dabbobi ko mu zama shedanu. To amma kamar yadda aka faralta mana sallah guda biyar, waɗansu mu suka ce ai ta isa, wai daga ya sallah biyar ɗin nan ba ruwansa da wani ibada sai wata ta dawo. To Allah kuma ce wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna, ku ambaci Allah da yawa don ku samu babban rabo. A cikin awa 24 mutum yana yin sallah biyar ne farilla. Sallah biyar farilla ɗin nan kana gama kowace sallah a cikin minti 12, kowace da alwalarta da shiga jam'in da yin sallar duka ba zai wuce minti 12 ba. To minti 12 sau biyar shine minti 60. Minti 60 shine awa ɗaya. Awa ɗaya cikin awa 24, wai awa ɗayan ne kasiran ko 23 ne kasiran? Allah ka zikrullah kasiran. Wai awa ɗayan ne kasiran ko awa 23 ne kasiran? Saboda haka ne Allah ya rantse da zamani ya ce wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ya rantse da zamani ko da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da lokaci. Dan adam yana cikin asara sai dai wanda ya imani, ya kyakkyawan aiki, ya kyakkyawan wasiya. In aka ce haka ne ibadar ka take kullum a cikin awa 24 kana da awa ɗaya. In kai shekara 24 kana bauta wa Allah, ka bauta masa na shekara ɗaya kenan. In ka shekara 48 kana bauta wa Allah, ka bauta masa shekara 2 kenan. Haka ya kamata? Ai mai kaza ko kai bai samu ba kenan ko? Saboda haka Allah ya naɗa mana waɗansu bayin Allah waliyai su yayyanka mana zikirin da za mu riƙe kar mu zama gafilai. Su waɗannan bayin Allah, Allah ya yi su 313, su shehunai masu ɗariƙa 313, magada manzanni 313. Haka yake cikin littattafan malamai, musamman cikin littattafan Shehu Ɗan Fodiyo, ɗariƙu 313, magadan annaba mursalai 313. Su kuma aikin su koya maka zikirin Allah, wala takun minal ghafilina, kar ka zama cikin rafkanannu ko kuma hizbu shaytani. Istawa zalimu shaytanu fa zikr Allah ulaka hizbu shaytani. Duk wanda ya bar zikirin Allah ya shiga jam'iyyar shaytan, in ji Allah. Zan nanata, istawa zalimu shaytanu, shaytan ne ya mallake hankalinsu da zuciyarsu, fa an sayum zikir Allah, ya raba su da zikirin Allah. Ulaika hizbu shaytani, wanda suka bar zikirin Allah sun shiga jam'iyyar shaytan. Ara inna hizba shaytani humul khasirun. Amma duk mutumin da aka ce da yana cikin jam'iyyar Allah, hizbullah, sai ya kaure koma jam'iyyar shaytan ya sauka ƙasa, asfala safilina, hakika yayi asara. A surar Zukhruf Allah yana cewa man ya'ashu an zikrir rahmani, duk wanda ya makance, yayi dandumi, ya makance, ya bar zikirin Allah, nuqayyid lahu shaytana, za mu hada shi da shaytan, huwa lahu qarin, ya zama abokin gwamin sa. Wani da bai iya larabci ba, bai iya luga ba, wa man ya'ashu, wai wanda ya rayu bai san fassaran asha daban, ya ashu daban, asha daban, ya ishu daban. Ku duba cikin tarjama, bai iya larabci ba. Asha ya ashu, ya makanta, zai makanta, ko yayi dandumi, zai dandumi. To in larura ta samu ta jazimi, sai a ce ya ashu, wa man sharadi ne, ya ashu sharadin ya ce ya cire wau, To da wanda ya rayu ne kamar yadda wannan wanda bai iya ba din yake faɗa, sai a ce asha ya ishu, sai ya zama wa man ya ish ba wa man ya ashu ba. Amma da yake bai sani ba, bai sani ba, bai san larabci ba. Kuma a cikin suratul Hajj yana cewa wa hudu ila tayyib min alqawli, wai ku shiryu. Wa hudu fi'li ne madi mabni akan jam'i, wa hudu ba kaman kulu da khuzu ba ne, a'a, shi ya kuma yadda shi kaman kulu kaman khuzu. Wa hudu wai ku shiryu. Bayan an shiga aljanna ko ina za shi waje? Wa hudu ila tayyib min alqawli wa hudu ila siratil hamidi. Allah na ba da labari waɗannan mutane da yasa na sa su aljanna saboda sun riga sun shiryu zuwa ga kalma mai daɗi, la ilaha illallah. Wa hudu ila siratil hamidi, kuma sun shiryu zuwa ga hanya madaidaiciya, ihdinas siratal mustaqima. Sun hada la ilaha illallah da aiki mai kyau. Ga imani ga aiki mai kyau shine ga. Amma mutumin da yake bai iya larabci, bai san larabci ba, wa hudu ku shiryu ila tayyib min alqawli wa hudu ku shiryu ila siratil hamidi, zuwa bai iya ba. Ya nada kansa malami, ya nada kansa malami, jahilai sun ce gaskiya. Fasabbiya manzon Allah, wa'annan abubuwan mamaki na Allah Ubangijinka, Zul Jalali wal Ikrami, mai Alƙur'ani, wanda ya baka Alƙur'ani, haƙiƙa wannan sifofin nan nasa da ayyukan nan nasa, kai da ka san shi ka tsarkake shi ga barin abin da kafirai suke faɗa maka cewa manzancinka ba manzanci ba ne, ko sihiri ne, ko bokanci ne, littafinka ba littafin sihiri ne ko bokanci. Ka tsarkake Allah Ubangijinka ga barin abin da kafirai suke faɗa game da kai, ya Rasulullah. Fasabbi bismi rabbikal azim, kai tasbihi da sunan Ubangijinka al-azim, subhana rabbil azim.
فلا أقسم بمواقع النجوم.
Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum. Ubangiji ya ce ina rantsuwa da wuraren saukar taurari, yamma kenan, ko kuma ina rantsuwa da yanki-yanki na saukar Alkur'ani cikin shekara 23. Duka masu tafsiri sun fassara da wannan a cikin tafsiransu. Fala uqsimu bi mawaqi'in nujumi, idan mafaɗan taurarin ne, yadda Allah Ubangiji ya keɓanci ƙasashen gabar da annabawa, ba ko ɗaya a ƙasashen yamma. To yamma kuma Allah ya keɓance da manya-manyan waliyai, duk manya-manyan waliyai da kuke jin labarin nan mutanen yamma ne. Ko kun ji su a gabar zuwa suka in ba kamar su Sidi Abdul Qadir ba. Amma su Abu Madiyana sauransu duk daga su Aminu Arabi Hatimi duk daga yamma suke, su Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim Kaula, duk manyan waliyan Allah a yamma suke. Fala uqsimu, haƙiƙa ina rantsuwa bi mawaqi'in nujumi, da wuraren da taurari suke faɗuwa. Kamar yadda farkon suratul Rahman take cewa rabbul mashriqaini wa rabbul magharibaini, wato gabashin duniya da yammacin duniya. In ko waƙin nujumi ne, wannan Alqur'ani ya sauko a cikin azumi, ƙarshen watan azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 20, yana da shekara 39 da wata 6 aka saukar masa da wannan Alqur'ani. Ya zauna a sama ta duniya, Baitul Izza, kuma ana kawowa kawowa kaɗan kaɗan, shine nujum, wato yanki yanki, yanki yanki, yanki yanki. A cikin shekara 23 aka saukar da Alqur'anin. Saboda haka a cikin Qur'ani zaka ji wani wuri an ce anzala, wani wuri kuma a ce nazzala. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nasi ala muks wa nazzalnahu tanzila. Inda ya ce anzala, saukarwa daga sama, daga al'arshi zuwa Baitul Izza a sama ta duniya. In ko nazzala ne, to daga nan abin da ake daddaukowa, ake daddaukowa, sassaukarwa, sa'i sa'i. An yi haka ne ba a saukar masa Qur'anin gaba ɗaya ba, a'a. To in an saukar masa da gaba ɗaya, ya zama kamar sauran annabawa kenan, an yi da shi, an gama da shi. Abin aka ce yau ma Allah ya aiko, kaga sabon abu kenan, sai a ji daɗi, a buɗe kunnen zuciya, yau ko da ya aiko me ya ce? Kullum sabon abu ne yake zuwa.
Har lokacin da zai bar duniya aka saukar masa da al-yawma akmaltu lakum dinakum a ranar Juma'a da yamma a Arfa aka saukar masa da wannan cewa al-yawma, yau, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addinin ku yau kamar yadda na yi alkawari. Daga yau ba sauran wani annabi da zai zo a duniya ya ce muku ya kawo addini daga Allah, babu, addini ya cika a wurin Allah. Daga yau ba wani littafin da zai sake saukowa daga Allah ce muku ga wani sabon littafi daga Allah, addini ya cika. Daga yau addinin nan da annabi ya zo da shi, Islam, ba sauran wani addini da zai zo daga Allah, addini ya cika. Daga yau ɗin nan ba wata sabuwar shari'a da za su zo daga Allah, wato shari'a ta cika. Daga yau ko ba wani rukunin musulunci wanda ya saura, tunda an yi haji, annabi ya haji da kansa, to arkanul Islam guda biyar sun cika, addini ya cika. Ba kawai yadda jahilai suke cewa wai ma'anansa al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau mun cika muku addini, ina aka samu ɗariƙu? To ai addinu daban, at-tariqatu daban, al-mazhabu daban a wurin wanda suka san larabci. Addinu daban, at-tariqatu daban, al-mazhabu daban wanda suka san larabci. Addinu wani abu ne wanda annabi yake da ikon kawo shi daga Allah ya gaya mutane da umarnin Allah, shine addini. Fi dinillahi ko? To, an taɓa je fi dini Tijani? Ko fi dini Abdulkadir? Ko fi dini Malik? Ko fi dini Abu Hanifa? Ba su iya larabci ba, ba su san larabci. Yan wahabiyyan sun karanta babbakun musulunci, sun dage sun ce wai su malamai ne, suna kusa da Makka, su malamai ne. Jahilai ƴan uwansu suka haɗu da Amerika da Ingila don su cuci duniya. Aka sallada su akan musulmi, a kafirtar da kowane musulmi saboda Amerika da Ingila su samu biyan buƙata. Su suka koya musu yadda za a kafirtar da musulmi, haɗa su faɗa, kar su zauna lafiya. Ma'anansa in muka zauna lafiya, abin da za suka shirya wahabiyawa haka, ai gaba da musulmi, ai ta zagin wali, a kafirta musulmi. Lokacin da su suka yi mulki, mulkin mallaka a Saudiya, ba ƙasar su bace, su mutanen Najdu ne, Dir'iyya, mutanen Najdu ne, suka zo suka yaƙi musulmi, suka kakkashe sharifan jikokin annabi, suka kakkashe su, suka kore su. Nasara da yake munafiki ne, kafiri, sai ya zo yana aka kawo su Jidda, ce ina jin tausayin ku annan makiya, ku zo nan zan yanka muku wurin da za ku zauna. Sai nasara ya shata musu cikin ƙasar da ya ci ta Larabawa, Urdun, Jordan. Sai suka zauna wurin mamlaka Hashimiyya. Wannan sharifan da suka zauna wanda wahabiya ba su kashe ba, can nasara ya ajiye su. To sai ya zama gaba su, sai nasara su ne ƙawayensu, su za su nuna musu yadda za su yi. Suka ce in kun bar musulmi hankalinsu ya kwanta, to za su kore ku. Ce wannan ƙasar ƙasar Allah ce da annabi, ƙasar musulunci ne, ba ƙasar masu mulkin kai, masu mulkin mallaka ba ne, za su kore ku. Amma in kun hada su faɗa, su ma kai ma kafiri, kai ma kafiri. An sa wuta a gidan wani wanka ko wani babanka, kana ƙoƙari zaka je kashe wuta, sai aka sa wuta a gidanka, ina zaka? Ba wurin zuwa. To an ce kai ma kafiri ne, ba sai ka tashi neman kare kanka kamar da kanka musulmi ya sai ka faɗa. To saboda haka yanzu kuma da yake abun yayi, kai ne ka sura mutumin ka ya je ya ƙona gidan masoyinka, sai ya ƙona, sai wuta ta yaɗu har za ta zo ta ƙona gidanka, saura me? Ai sai yi faɗa. To yanzu su ainihin su America da England da suka sa su gaba da musulmi, haɗa musulmi faɗa, su turo musu kuɗi, ai ta haɗa faɗa tsakanin musulmi da musulmi. To yanzu abun dara ta ci gida. Sun ce dukkan mai ɗariƙa kafiri ne, duk sufi kafiri ne, duk masoyin kafiri kafiri ne, duk wanda ya yarda da kafiri kafiri ne, duk wanda ya je kafiri kafiri ne. Ana tafiya suna rarragewa, suna rarragewa saboda su yi daɗin zama da Amerika da Ingila. To yanzu samari sun taso ce ai kun ce ma duk masoyin kafiri kafiri ne, duk wanda da kafiri kafiri ne, to sai kun kori Amerika daga ƙasar mu, in ba haka ku kafiri ne za mu yaƙe ku. To su wahabiya da suka kawo mana wannan sharri duka saboda su yi wa Amerika aiki. Yanzu kuma Amerika da suka yi mata aiki, aikin ya kare ya koma kanta ita, yanzu da ita suke faɗa. Banda haka ya za a ce mai la ilaha illa shine kafiri, mai zagin waliya shine musulmi, mai cewa abubuwa dai kalmomi marasa daɗi. To mu haɗa kanmu mu musulmi don Allah don annabi. Kuma Muna so mu gaya gwamnatin tarayya akwai wasu abubuwa da suka damu 'yan ƙasa, suna da yawa, amma guda biyu sun fi damun su a yanzu. Kayan kwastam da ake karɓa na miliyan dubbai a ƙona, wannan mugu mubazzaranci ne. Mu arewa an rufe mana masana'antunmu, ba yadda za mu masana'antu sun lalace saboda yadda gwamnatin ta zama. To masu kuɗin sun harhaɗa 'yan kuɗinsu, sun bi ta wata hanya sun je sun sayo kayan, an zo an ƙona, ba an ƙarasa su ba. An hana masana'antu aiki, babu dama. To sun harhaɗa 'yan kuɗin, sun bi wata hanya sun samo kaya sun kawo an ƙona. Maimako a ƙona ɗin nan, a baiwa matan 'yan sanda mana, a ba matan sojoji mana, a ba masu gudun hijira mana, ko ku a sayar gwanjo mana, amma an ƙona, an yi wa Najeriya asaran kuɗinta, an yi wa 'yan arewa asaran kuɗin su da suka harhaɗa suka sayo wannan kaya. Kuma rushe gidaje da ake yi, lallai Najeriya ba ma jin daɗi akan gwamnati abin da take tara rushe mana gidaje a Abuja da kantuna duk gaba don dai 'yan arewa su wahala. Dama su ne suka samu 'yan gidaje kamun waɗansu samu. To yanzu kuma wurin ya zama gari, ana son 'yan gata su samu wurare, sai ana rushe gidajen waɗanda suka fara yi, wanda suke ba su da gata. To wannan ma haƙiƙa gwamnati duba cikin rushe-rushen gidaje da ake mana da gangan, da ƙona kaya da ake yi da gangan, mubazzaranci ne rushe gidaje, mubazzaranci ne ƙona kaya. Kayan na Najeriya ne, gidajen ma na Najeriya ne. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun.
وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Nayi rantsuwa, ina rantsuwa da mafaɗan taurari, wata tauraro ne, rana tauraro ce, taurari ma taurari ne, ta wuri ɗaya suke faɗawa ta yamma. Kuma a in nujum na saukowa da karatun Qur'ani kaɗan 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 shi ake nufi. Ubangiji ya ce ya rantse da abubuwan da ake saukarwa na Alƙur'ani a cikin shekara 23 biwaƙin nujum. Wa innahu, wannan rantsuwa, laqasam, wallahi rantsuwa ce azimun mai girma, law ta'lamuna, da kun sani. Rantsuwa da mafaɗan ranaku da watanni da taurari yamma, da rantsuwa da Qur'ani wanda ake sassaukar da shi, wallahi babban rantsuwa ne, in ji Allah.
إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون.
Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Wallahi wannan alqur'ani, innahu, shi wannan alqur'ani, wallahi laqur'anun, alqur'ani karimun mai daraja, fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Wannan alqur'ani, in ji mai shi, kuma haka yake, wallahi littafi ne mai daraja. Kitabun mubarakun anzalnahu. Wannan littafi, littafi ne mai albarka, mai daraja. Shi ne Allah ya yi rantsuwa da shi, ya saba rantsuwa da wannan littafi. Yana ce Yasin wal Qur'anil Hakim, Qaf wal Qur'anil Majid, Sad wal Qur'anil Zikr, Hamim wal Kitabil Mubin. Ya saba rantsuwa da wannan alqur'ani. Wa innahu laqasam, wallahi rantsuwa ne, law ta'lamun, da kun sani, da kun san wannan rantsuwa azimun, tana da girma abin da aka rantse da shi din. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun, a cikin littafi wanda yake boyayye, kamun ya sauko nan duniya yana Lauhul Mahfuz ne, fi kitabin maknun. Kamun ya zo duniya, da ya zo duniya kuma ya sauka sama ta duniya, ya zauna shekara 23, ya sauko kamar yadda yake hannunmu a yanzu ɗin nan. La Qur'anun karimun, wallahi Qur'ani ne mai daraja, mai girma, la yamassuhu illa al-mutahharun. Ba mai taɓa wannan littafi a sama lokacin da yake fi kitabin maknunin, bal huwa Qur'anun majidun fi lawhin mahfuzin a can, la yamassu, ba mai shafa shi sai mala'iku wanda ba sa sabon Allah. Da ya zo nan duniya kuma, umarni na farko dai ba a yadda kowa ya taɓa Qur'ani ba sai yana da tsarki, saboda wasiƙar da manzo Allah ya aika wa Amr ibn Hazm. Amma cewa mutum ba zai taɓa Qur'ani ba sai yana da tsarki kullum, To sai ya zama aka samu khilafa tsakanin mazhabobi. Mazhabar Abu Hanifa ta ce dai mutum ko ba da tsarki, in dai ba janaba ne ba, zai taba Qur'ani. To Imam Malik kuma tasa mazhaba ya ce ba a taɓa sai da tsarki, amma Qur'ani cikakke, amma in an rage wani abu to za a taɓa shi. To innahu qur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharuna. Shi wannan alqur'ani ba mai taɓa shi sai tsarkaka, ko tsarki na janaba ya zama babu janaba a jikinka, ko tsarki na rashin alwala na hadasi ya zama kullum in zaka taba sai da alwala din. A wurin wanda baya mu'amala da Qur'ani, sai dai in zai karanta, abin da ya kamata in zai ɗauki Qur'ani yayi alwala. Amma mai yawan karantarwa, saboda mashakka addini, la haraja, la haraja cikin addini, ba wahala, ba matsi, ba matsi. To mai karantar da Qur'ani shi ba za a kallafa masa kullum in zai taba Qur'ani sai yayi alwala ba. Sai a ɗauki mazhabar da Abu Hanifa ya ɗauka din. Anan masu duban mahaddata Qur'ani su ce musu mushrikai, ya za su iya haɗa wannan ayoyi guda biyu da maganar su? Ayar baka, ayar bara Tauba tana cewa innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amin hadha. Kafirai najasa ne, daga bana shekara ta 9 ɗin nan na hana kafiri kar ya zo Makka, domin ba zai zo mini kusa da harami na ba mai tsarki. Na hana kafiri shigowa Makka, ba zai zo kusa da harami na mai tsarki ba, domin shi kafiri najasa ne. Ta Allah ya hana kafiri zuwa Makka don shi najasa ne, kar ya je kusa da harami mai tsarki. Amma na ce akwai shaddodi a Makka, ba hana shadda a Makka ba ko? Shadda. Akwai shadda ko? To ashe kenan najasar kafiri ta fi shadda muni. Tunda Allah ya yarda ai shadda a Makka, bai yarda kafiri ya shigo Makka ba. Akwai mayanka wanda ba irin ta ma a duniya a Makka, a Mina, saboda jini. Najasa ne ko? To najastuwan wannan mayanka bai kai najastuwan kafiri ba. To in ka dubi mahaddata ka ce musu mushrikai, ka ce wa Allah yaya aka yi ka ce mushrikai najasa ne, ga mun ga waɗannan mushrikai, ka ce kar kowa ya taɓa Qur'anin ka sai mai tsarki, ya kai da kanka ka ɗauki Qur'anin ka mai tsarki wanda ka hana kar kowa ya taɓa sai mai tsarki, ka zuba cikin zuciyoyin mushrikai? Da Allah suke yi ba da mu ba. Da Allah suke yi ba da mu ba. Ya Allah ka ɗauki Qur'anin ka mai tsarkin da ka ce kar kowa ya taɓa sai mai tsarki, ka ce mushrikai najasa ne, ka ɗauki wannan Qur'ani ka zuba cikin zuciyoyin mushrikai. Suna jiran amsa ne wajen Allah, ba da mu. Shi Allah ka abin da ya faɗa masu mahaddata Qur'ani ya ce, summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Saboda haka wannan mutane masu ƴan ƙungiyoyin na haɗari ne mutum ya shiga cikin su, dole zai kafircewa Allah, yana cewa wani ne kafiri. Kai da kace Allah ya zuba Qur'aninsa mai tsarki cikin zuciyoyin kafirai, ba mu ce maka ka yi wa Allah gyara yaya ya sa Qur'aninsa mai tsarki a zuciyar mushrikai. Ba mu ce maka kafiri ba, sai masu istighfari da salatin Annabi, masu wai shimfiɗa kyalle, wai kyalle. Ce wai meye kyalle ne jama'a? Wai kyalle. Su jahilai ne, ba san musulunci ba. Wallahi da za mu ɗauko aron dodo mu musulmi mu taru, sai mu ce a ba da fili, a ba da fili, ai da'ira, sai ajiye dodo tsakiyar mu. Jama'a, ku dai musulmi ne ku san dodo ba, to wannan shine dodon da arna suke bauta. Sai mu ce la ilaha illallah, wannan shine dodo, la ilaha illallah, wannan shine dodo, la ilaha illallah, wannan shine dodo. Mun kafirta kenan? Eh? To ai tun da muka ce la ilaha, dodo babu shi, balle kyalle. Jahilai ne, ba san addini ba. Sun soma karatu suna ƴan yara, sun koyo hayaki da faɗa da tada hankali, sun koyo faɗa da kafirtar da musulmi da yaƙan musulmi da kwatan masallatai da sharri duka suka koyo. Ba su yi karatun ba, suna sakandare. A zo a ce kafirta waliyai, ai ta zagi, a haɗa ƙasa ƙasa faɗa. Jahilai ne. Kyalle, meye kyalle? Duk masu sallah kan buji kuran nan kafirai ne, masu sallah kan darduma nan duk kafirai ne. To alhamdulillah, Allah ya mana gafara, Allah ya gyara mana ƙasar mu, Allah ya dawo mana da su cikin da'irar musulunci.
La dawo da su cikin da'irar musulunci. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana ƙasar mu, Allah sa mu zauna lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kiyaye mana imanin mu da mutuncin mu. Allah kiyaye mana ƙasar mu. Allah taimaki musulunci da musulmi. Allah karya kafirci. Allah karya kafirci. Allah taimaki wasu taimakon musulunci. Allah hada kan mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah jiga musulmi maza da mata, rayu da matattu. Albarka Annabi sallallahu. Allah ya biya bukatunmu da bukatun wanda suke nema addu'a wurin mu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.